Yadda mace take sa ka ƙara son ta a zuciyanta, amma ita ba za ta taɓa son ka ba. Alamomi da za ka gane cewa wannan yarinyar tana so ta ajiye ka ka ringa son ta, amma ita ba za ta taɓa son ka ba. Na farko shine duk lokacin da kuke wani magana mai muhimmanci da ita, magana mai muhimmanci kuma magana yana da daɗi, kuna hira, kuna dariya, kana ba ta labarin, kana so ka ba ta wannan labarin, zai ce, "Bari, bari, bari, za mu yi magana anjima, ka bari za mu yi magana anjima." Ko kuma ta nuna cewa ba ta so ta ji wannan magana. You understand? Wannan yarinyar abin da take so ta yi maka shine tana so kai ka ci gaba da son ta, amma wannan yarinyar ba son ka take ba, ba za ta taɓa son ka ba, ba ta taɓa son ka a zuciya ba. Da zaran ka ga ka kawo wani magana mai muhimmanci, you understand, ka ga cewa wannan yarinyar ita kuma ta canja maganan, ta ce ko kuma ka bar shi sai anjima, ko kuma kana ka so a yi maganan kai kuma tana canja magana, ko kuma ita kuma tana cewa ka bari sai anjima za ku yi wannan magana. To wannan yarinyar ba za ta taɓa son ka ba, ba za ta taɓa son ka ba. Na biyu, in ka ga tana maka wishy-washy behavior. Me nake nufi da wishy-washy behavior? Yau kun yi hira da ita lami lafiya ƙalau, kun yi hira, kun yi dariya, gobe kuma ka kira ba za ta ɗauki wayan ba. Ka yi, ka yi, ka yi mata saƙo ba ta gani, ba za ta yi reply ba. Kuma yau lafiya ƙalau, amma gobe kuma ba lafiya ba. To tana maka playing ɗin wishy-washy behavior. Watan yau tana maka she is very cool, ba komai, yau kuma ta sake maka komai lafiya, gobe kuma ta rikita maka, ta rikice maka, ka rasa gane kanta. To wannan yarinyar abin da take so ta nuna maka cewa ka ci gaba da riƙe ta a zuciya a matsayin masoyi, amma ni ba zan taɓa son ka ba. Wannan yarinyar ba za ta taɓa son ka ba. Tana yi maka wishy-washy behavior. A'a, yau lami lafiya kun yi hira da ita, ka je gunta ko kuma ka kira ta a waya lami lafiya, kun yi hira ba wani matsala. Amma gobe kuma ka rasa gane kanta, ka kira ba za ta ɗauka ba. You understand? Ka mata saƙo ba za ta ɗauka ba. To wannan yarinyar abin da take nufi da kai shine ci gaba da so na, amma ni ba zan taɓa son ka ba. Wannan na biyu kenan. Na uku shine da zaran ka fahimci cewa tana maka wannan halin, a'a, cool and pull and push behavior. You understand? Ka fahimci cewa yau ta nuna maka soyayya, gobe kuma ka rasa gane, ta sa maka shakku da rashin natsuwa a zuciyanka, sai ka yi deciding ka ce bari za ka canja wata budurwa, ka koma gun wata budurwa. To dama za ta ringa bibiyan ka, na gaya maka. Ita mace da take tare da kai za ta ringa bibiyan ka, musamman tana samun wani alheri a jikinka, tana samun wani taimako. Za ta ringa bibiyan ka. Da zaran ta ji labarin ka samu wata kuna hira, kana zuwa gunta, kana son ta, to za ta dawo. Ta dawo. Ta dawo kuma ba wai ta dawo ta yi soyayya da kai ba ne, a'a. Ta dawo ta rusa wannan soyayyan ne. Amma abin da za ta yi maka shine za ta ringa kiranka a waya, za ta ringa tura maka saƙo, za ta ringa damun ka, za ta ringa cewa kai take so, kai za ta aura, batta da wani. Za ta ringa duk yanda za ta yi dabara ta ga cewa ka rabu da wancan yarinyar, ka yi 2-0 za ta yi. Da zaran ta raba ka da wancan yarinyar, ta dawo kun koma normal, ta tabbatar cewa yanzu ba ka tare da wancan yarinyar, ta tabbatar ka yi blocking wancan yarinyar, ta tabbatar ba kwa magana, to sai ta koma gidan da, ta daina kiranka, ta daina ɗaukan wayanka, ta daina nuna maka soyayya. Daman ta dawo ba wai don tana son ka ba ne, a'a. Ta dawo saboda ta rusa wannan soyayyan ne. Bayan ta rusa wannan soyayyan, kai kuma wancan ta gane cewa ka rabu da ita, ka koma gun wancan, ita ma ta daina kula ka, ka dawo nan ta daina kula ka, yanzu ka yi 2-0. To wannan yarinyar abin da take nufi da kai, ci gaba da so na, amma ni ba zan taɓa son ka ba, ba zan taɓa ƙaunar ka ba, ba zan taɓa ƙaunar ka ba, ba zan taɓa son ka ba. Wannan na uku kenan. Na huɗu shine da zaran ba ta gaya maka sirrinta, da zaran kana duk wani abun da ya shafe ta ba ta so ka sani, duk wani plan ɗinta da inda za ta je ba ta so ka sani. A'a, in ka tambaye ta ta ce maka ba damuwa, ka bari kawai. Ba za ta so ma ku yi wannan hiran ba. Abun da ya shafe ta, sirrinta, ba ta so ku yi wannan hiran, tana ɓoyewa. To wannan yarinya abin da take nufi da kai, ci gaba da so na, ni ba na son ka kuma ba zan taɓa son ka ba. Wannan na huɗu kenan. Na biyar tana sa maka shakku a zuciyanka. Shakkun shine idan ka ce za ka je gunta ta ce maka tana aiki. You understand? In ka kira ba ta ɗauka ba. In kuma ka zo wani lokaci ta ɗauka, ka tambaye ta me yasa ba ta ɗaukan wayanka, ba wani dalili mai kyau da za ta gaya maka cewa me yasa, sai dai ta maka ƙarya ko kuma ta yi shiru. You understand? To wannan yarinyar da kike ganin ta nan tana so ka ci gaba da son ta, amma ita ba ta so ka ba. Na shida shine kana ganin ta da waƴansu maza suna zuwa gunta, amma in ka tambaye ta ta ce maka kai zan aura, kai nake so. Waƴancan mazan fa sai ta ce maka a kar ka damu. Waƴannan kawai ina hira da su ne, kawai abokanai ne, ba wani abu ba ne, kawai ko ƴan uwa ne, ba wani abu ba ne, amma kai nake so, kai nake ƙauna. To wannan shine ake nufi manipulation.
Ta sa maka tunanin cewa kai take so, kai za ta aura, kai kuma ka ɗauka da gaske ne. Ita kuma wancan wanda take tsayuwa da su shine a ciki wanda zai aure ta. Sai ka tafi da wannan tunanin, sai dai ka ga ranar aurensu, sai dai ka ga aurensu ta yaudare ka, ta mai da kai wawa, ta mai da kai wanda bai san me yake ba. Allah ya sa mu dace. Ina da littafi guda bakwai, dokokin soyayya, yanda za ka tsokani mace, yanda za ka ba ta dariya, yanda za ka fahimci rayuwa, yanda za ka fahimci mace, yanda za ka gyara kurakuranka, yanda za ka samu kwarjini, soyayyar tazara, soyayyar aure. Da kuma ina da littafin sirrin mallakar mace, yanda za ka tare mace a hanya. Kowanne daban daban ne. In kana so ɗauki namba na a sama ka min magana, zan gaya ma kuɗin littafin in sha Allah.